Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, sai ku tara zama tsab domin jin wasu gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin suke ci gaba da samu. Da farko dai za ku ƙara jin irin yadda aka kama shahararren gagararren ɗan bindigan nan wadda kira da suna Ɗan Guntu, inda ya shiga hannu. Sai dai ku ji irin yadda aka tattauna da shi kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyo. Za ku ji yadda aka tattauna da shi da kuma irin yadda ya bayyana irin yadda yake gudanar da ta'addanci da kuma irin yadda suke karɓan miliyoyin maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. A kuma zalika dai, kamar yadda kuke ganin wannan, shi ma dai da kuke ganin sa tsohon fitubtu ba fa dattijon arziki ba ne, shi ma shaidani ne wanda za mu ce hatsarin su ɗaya da shugabannin 'yan bindiga, domin dai su ne suke ba wa 'yan bindiga bayanan sirri da kuma bayanan al'ummar da suke zaune da su tare da Allah wadai. A kuma daga ƙarshe dai muna ɗauke da rahoton irin yadda zakwakuran sojojin Najeriya suka samu nasarar kashe kasuwar guman shugaban 'yan tada ƙayan bayan nan ta 'yan haramun a yankin jihar Borno. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Kai, ka buɗe bakinka sosai kai mana magana. Me sunanka?
Sunana Bami.
Wanda aka fi saninka da waye?
Bami ne aka fi sani na da shi.
A akwai sunan da jama'a sun fi saninka da shi. Dan me? Dan Guntu. A ɓangaren ka kai ne shugaban masu ta'addanci a wannan dajin kenan na Madam?
A ɓangare na?
Eh.
Eh.
Eh?
Eh, ni ne.
Kai ne? Ɓangarori nawa ne wanda ka san suna cikin dajin nan?
Ɓangaren da na sani, banda ɓangaren su Ibrahim, ban san wasu wanda suke shigowa kuma mutane da yawa wallahi ban san wasu.
Waye da waye ne kasa aka ɗauka kai kanka? An ɗauki waye da kai wanda kai kasa aka ɗauka? Faɗa mun.
Wanda dai muka haɗu muka ɗauka.
Eh, amma kai ne jagora ai, tunda kai ne oga ko?
Ni ne oga a tafiya, amma wajen ɗaukan mutane tsakanina da Allah taruwa za mu yi mu zance.
Eh, daman dole ne ai. Wannan ai ya zama dole, ba kai ne.
Karan kaina ai ba zan yi kai aikin ne.
Waye ko ka fara ɗauka?
Wannan Alhaji Mudairi.
Alhaji Mudairi. Nawa kuka karɓa wurin Alhaji Mudairi?
Miliyan 20.
Miliyan 20. Sai waye kuma?
Kanan sai Alhaji Shede.
Alhaji wane?
Shede.
Alhaji Shede. Nawa kuka karɓa wurin Alhaji Shede? Ka kalle ni.
19.
Na me, ban gane 19 ba.
Miliyan 19.
Miliyan 19. Ok. Daga nan kuma sai waye?
Sai Alhaji Adamu.
Alhaji Adamu. Shi kuma miliyan nawa kuka karɓa wurin shi?
14.
Miliyan 14. Sai waye kuma?
Daga nan kan babu wannan ɓangaren.
A akwai wanda kuka karɓa miliyan 4 kace ai.
Shi yana yamma da daji can, ban san.
Duka wanda kuka karɓa kuɗaɗen nan a wurin su, su wani irin kabila ne?
Fulani.
Fulani ne. Me yasa kai kafi yadda ka cutar da ƴan uwanka Fulani masu sallah, abokan zamanka na zamantakewa? Sun zalunce ka ne? Eh? Me yasa kai ka zalunce su? Eh?
To, kaddara ne.
Yanzu me za ka ce ma mutanen Qua'an Pan Local Government da kuma mutanen Kayar da Namun da kuka hana su zaman lafiya?
Ina ba su haƙuri.
Kana ba su haƙuri? Eh? Da bindiga nawa kake amfani a wannan dajin?
Ga su su guda biyar.
Na'am?
Guda biyar. Guda huɗu.
Guda nawa ne?
Guda huɗu.
Ok, guda huɗu. Bindigan da kake amfani da su kenan guda huɗu? Eh? To, yanzu ka san dai ka shiga hannu ko?
Na sani.
Waye ne ya jagoranci kama ka?
Ban sani ba.
A baka san wanda ya kama ka ba?
A kai ne, sarkin baka ne.
Sarkin baka ne ya kama ka? Yanzu ya za ka ce kai mamakin da sarkin baka ya kama ka kenan?
To, ba abun mamaki ba ne gaskiya dai, ban yi mamaki wajen kama ne kan, saboda ina jin labarin ka fiye da yadda kake tunani.
Haka ne.
Kuma tsakani har ga Allah, sarkin baka, ba zan yi ma magana a nan akan in burge kawai don ka bar ni, ina gaya ma abun da yake raina ne. Har ga Allah ni na daɗe da jin tsoron ka, don dai Bani da hanyar da zan kawo kaina wurinka. Alhaji bai nuna min in kawo kaina wurinka ba, tsakanina da Allah bai taɓa kuma ya yi min nasiha.
To me yasa kake jin me yasa kake jin tsoro na? Baka ji tsoron Allah da irin zaluncin da kake ma mutane ba, kana jin tsoron sarkin baka?
To akan aikin da kake yi dole za ka bani tsoro, sarki.
Dan baka tsoro?
Eh.
To me abin tsoro a wurin? Bayan kai kana da bindiga, ni ban da bindiga bai.
To ai a'a.
Hmm?
Ba haka ba ne. Maganan baka da bindiga ka ai wannan bindigu dai kai da kake ake bin ka ta ko'ina kamar gwamna.
Ana bi na kaman gwamna.
Sarki. Ni dai yanzu abun da nake so da kai ba, ni dai Allah ya ƙaddara ka kama ni.
Eh. Hmm.
Ko?
Hmm.
Tun ɗazu kuma ni ina roƙon mutanen da suka fara riƙe ni can.
Hmm.
To Allah su bani waya ne ko za su kashe ni in yi magana da mamata in ta yafe ni. To ni bani da damuwa.
To shikenan, na gode. Amma yanzu kana ganin cewa karɓan bindigogin kan da aka yi guda hudun nan, kana ganin Allah da za a iya samun sauƙi a yankin nan dajin nan kenan?
A ɓangare na ni kan tsakanina da Allah, ko baka sake ni ba a ɓangare na ko ka sake ni, ni na yi alƙawari tsakanina da Allah.
Eh.
Wallahi wallahi zan bar wannan aiki, sarki.
To na gode.
Na kuma bar wannan aiki ko ka sake ni ko baka sake ni ba, ni na haƙura da wannan aiki.
To na gode ɗan guntu. To sai an jima.
Eh.
Ya sunanka?
Bashir Abubakar.
Wane gari?
Gwarjo.
Wane local government?
Matazu Local Government.
Shekara ka nawa?
Zan kai 50.
Wane yare ne kai?
Bahaushe ne.
To ga ka a gurin hukumar Siwaj da ke jihar Katsina.
To, to.
Bisa zarginka da infomanci da sai ɓarayi fetur da abinci. Za ka iya faɗar abubuwan da kuka yi wa tare da wa'annan mutanen? Na farko, sau nawa ka taɓa kai masu fetur?
Na taɓa kai masu sau ɗaya. Shi ma zai kai galan ɗaya.
Ya kai galan nawa? Ka kai musu fetur. Haka ne?
Eh.
Wannan matar da take kake ba take kaiwa, ya sunanta?
Matarsa ce can suka turo ta ansa.
Ke?
Ban san sunanta ba wallahi.
Kayan abinci.
An sai musu.
Sau nawa?
An kai su, an sai musu lemu, an sai musu fiye wuta, an sai musu biredi. Za su kai su biyu. Suna biki amma kuma kwantar.
Da ruwa da me kake sai musu?
An sai musu fiye wuta, an sai musu lemu, an sai musu biredi, an sai musu shinkafa.
Sai fetur.
Sai shi fetur an sai masa gala ɗaya.
Wa'annan mutanen daga daji suke fitowa ko kuma kai musu kake ko zuwa suke su karɓa?
Zuwa suke su karɓa.
In sun zo ina suke tsayawa?
Cikin gari suke zuwa. Ko su zo wajen Alhaji Bello a ba su.
Daidai ina? To yanzu wannan abun daidai ne?
Na'am.
Yanzu wannan abun daidai ne? Yanzu Abubakar, ya Bishir kai, yaron nan da aka yi ma wannan tara, su waye suka zo suka yi mai tara daga ƙarshe?
Bashir. Su Fulani suka yi mai tara.
Suka karɓi nawa a hannun shi?
Wallahi na mance ko nawa ne lokacin nan. Tunda abun ya daɗe.
Shi yaron me yayi? Shi yaron me yayi?
Satar gas yake na injin na motoci, manyan motoci.
Eh.
Aka yi kwakwa aka kama shi. Sai mai gari sai mai hukunci. Su ma suka dawo daga baya suka yi mai nasu hukunci.
Kuka ce ba ku yadda ba. Sai an canza mai hukunci.
Kenan.
Haka ne? Sai an canza mai hukunci.
Na'am. Su suka dawo suka yi mai nasu hukunci.
Kuka yi mai naku dai.
Wallahi ban da ni ciki ranka ya daɗe.
Ya za ka ce babu kai? Da kuka yi mai hukunci nawa aka baka?
Wallahi naira 10 ban amfana ba. Ƙarya ce wallahi.
Ba su baka komai ba?
Eh.
Kawai wahala kai musu. Wahala kai musu ko?
Su dama ai haka suke ko?
Haka ne.
Ubangiji Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
To yanzu dan Allah, wannan abin da ka faɗa gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba? Abin da ka faɗa tsakaninka da Allah, maganganun da muka yi da kai, gaskiya ka faɗa ko kuma a'a ƙarya ne?
Kamar ya? Yanzu ma da na faɗi maka ne yanzu, wallahi haka aka yi. Kuma lokacin ana cikin.
Gaskiya ne.
Masu sauraro, kamar yadda kuka kalli bidiyoyin gaba ɗayan su, da farko dai kun dai ji yadda shi Guntu yake bayyanawa akan cewa yana buƙatar da a sake shi, ko da za a kashe shi ne a bashi dama, wato a bashi waya da ya kira mahaifiyarsa ya nemi gafaranta. To shi ya san in yi haka to ya san tabbas bai da matsala a gurin Ubangiji, a nashi tunanin fa kenan. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka akan wa'annan 'yan tada ƙayan bayan, musamman ma dai wannan informa? Domin dai informa ya fi ɗan bindiga hatsari, domin su ne dai sun zama muna so suke cin amana da kuma munafurtan al'ummar da suke zama da su. Tar da Allah wadai da irin wannan munanan ɗabi'u. A sauraro, a sashen mu na comment za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wa'annan ɓata gari da aka samu nasarar kamawa, ko kuma mu ce 'yan ta'adda, domin wa'annan sun wuce ɓata gari. Ha kuma zalika dai bari mu leƙa yankin jihar Borno, inda aka kashe shahararren kwamandan ɗan bindigan, shahararren kwamandan 'yan Boko Haram da Iswa, wato Amir Abu Fatima a jihar Borno. Dakarun sojoji na musamman na rundunar Operation Haɗin Kai sun kashe wani shahararren kwamandan 'yan haramun Iswa, wato Amir Abu Fatima a jihar Borno. Dakarun sojojin sun hallaka babban kwamandan na 'yan haramun ne a wani harin da aka kai kan sansanin 'yan ta'addan a yankin Kukawa da ke jihar Borno a gabashin ƙasar ta Najeriya. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da rundunar sojojin Najeriya ta sanya a shafinta na S a ranar Juma'a 30 ga watan Mayun shekara ta 2025, kamar yadda Gido 24 TV suka samu nasarar zakulo rahoton. An kaddamar da harin ne a ranar Alhamis bayan samun ingantaccen bayanan sirri da ya bayyana inda wannan babban mai laifi ke ɓuya. Sanarwar ta bayyana cewa Abu Fatima, wanda aka saka tukuicin naira miliyan 100 a kansa ga duk wanda ya samu nasarar kawo shi ko kuma ba da bayanai, an saka kuɗi kimanin naira miliyan 100, ya samu mummunan rauni a musayar wuta da suka yi da sojojin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika an kashe mataimakinsa, wasu ƙwararru kan haɗa abubuwan fashewa da kuma mayaƙa masu tarin yawa, duk da an samu nasarar sheƙa su zuwa barzahu. A cikin nasarar yaƙin da ta'addancin, sojojin musamman na Operation Haɗin Kai sun kai hari ne a ranar 30 ga Mayu shekara ta 2025, inda suka farmaki muhimman sansanin 'yan tada kayan bayan a yankin Kukawa na arewa maso gabashin jihar Borno da ke ƙasar ta Najeriya. Harin da aka gudanar bisa ingantaccen bayanan sirri an kai sa ne da niyyar farmakar Amir Abu Fatima, wani shahararren kwamandan 'yan ta'adda da aka sanya tukuicin naira miliyan 100 a kansa. A yayin musayar wuta mai tsanani, Abu Fatima ya samu mummunan rauni, an kuma kashe mataimakinsa da wasu ƙwararru masu haɗa abubuwan fashewa da kuma da an kashe wasu da dama daga cikin mayaƙan nasa. Sanarwar ta ƙara da cewa dakarun sojojin sun kuma ƙwato makamai daga wajen 'yan ta'addan a yayin wannan artabin. Sojojin sun kuma ƙwato bindigogin AK-47 masu yawa, gidajen harsasai, kayan haɗa bamabamai da wasu makamai daban-daban. An kammala aikin ba tare da samun rauni ko asarar rai daga ɓangaren sojojin ƙasar ta Najeriya ba. Tabbas wannan aiki ya zama babban babban rauni ga jagorancin 'yan ta'adda a yankin gabashin ƙasar, kuma ya ƙara tabbatar da ƙudurin sojojin Najeriya na dawo da zaman lafiya a yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya. Don fa tabbas wannan nasara ne wanda ya kamata a jinjina. Shi yasa masu sauraro muke so da Allah da ku share na wannan rahoto da wannan gagarumin tasha taku mai suna Gido 24 TV da dai samu nasarar zaƙulo muku su akan irin wa'innan gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu akan wa'innan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar al'umma. Haka zalika a yankin jihar Neja, wani aikin haɗin gwiwa tsakanin jami'an hukumar tsaro ta DSS da sojojin Najeriya da suka gudanar a jihar Neja ya yi sanadiyar kashe 'yan bindiga da dama. Jami'an tsaron sun hallaka 'yan bindiga masu yawa waɗanda ake zargin mayaƙa ne na tantiran 'yan ta'adda, wato Dogo Gide da Leyi, inda aka samu nasarar kashe su. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa aikin ya fara ne ranar Talata lokacin da 'yan ta'adda suka kai hari garin Cibani da ke cikin ƙaramar hukumar Munya a jihar Neja, kamar yadda gidan jaridar The Nation ta rawaito, Gido 24 TV kuma suke karantowa.
Rahotanni sun ce 'yan bindigan sun kashe wani mai suna Ayuba Isa, sannan suka bar wani ɗan sanda da wani Alhaji Shu'aibu ɗauke da raunin harbin bindiga. A ranar Laraba kuma 'yan bindiga da suka kai su 200 ɗauke da muggan makamai sun kai hari na sansanin tsaro da ke garin Kuci a cikin ƙaramar hukumar Munya. Majiyar ta ce musayar wuta tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindigan ya kai ga kashe da dama daga cikinsu, yayin da sauran suka tsere ɗauke da munanan raunuka a jiki. Majiyar tsaron ta bayyana cewa ƙarin jami'ai da aka tura daga Galadima Koko zuwa Kuci ya taimaka matuƙa wajen raunana ƙarfin 'yan bindiga. Wata majiya daga ɓangaren tsaro ta kuma bayyana cewa an hangi tarin shanun da ake kyautata zaton an sace su ne suna ƙetare kogin Kusasu a yankin Galadima Koko na ƙaramar hukumar Shiroro. Majiyar ta ce an karkata shanun ne zuwa wani wuri da ake zargin maɓoyar 'yan bindiga ce a yankin Boris Duna Kwaki a cikin ƙaramar hukumar Shiroro. Jami'an DSS da sojojin Najeriya da ke yankin sun tuntuɓi rundunar sojan sama ta Najeriya domin tura jiragen yaƙi tare da fatan cewa za su iya fatattakar ragowar 'yan bindiga da suka tsere. Tabbas dai wa'innan suna cikin nasarori da ya kamata a ci gaba da jinjinawa, da irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ta'adi da kuma kashe mutane tare da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. A ɓangare guda jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarin su domin samun nasarori, duk da dai ana zargin wannan matsalar ta'addancin akwai hannun wasu 'yan siyasa da malamai tare da sarakunan gargajiya, domin duk wata masifa in dai ta 'yan ta'adda ne, in dai ta wuce kwana ɗaya, to fa tabbas ba yin kawo ƙarshen su ba ne, kamar yadda wasu da dama suke zargi. To muna da roƙon Allah da Allah ya kawo ƙarshen waɗannan fitinoni da suka jima suna addabar ƙasar Najeriya, Nijar, Chadi, Burkina Faso da kuma Mali. Muna addu'ar da Allah ya kawo zaman lafiya a wannan yankuna. Duk waɗanda suke goyon bayan ta'addancin da ke ci gaba da faruwa, da Allah ya shirye su in ma shiryuwa ne, in kuma ba ma shiryuwa ba ne, Allah ya tarwatsa su, Allah ya kafi mu sanin yadda za ka yi da su.